Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a majalisi na biyu cikin majalis ɗinmu na karatun Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani a cikin watan Ramadan wanda muke a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da albarka da kwanciyar hankali da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau zami yau 2 ga watan Ramadan ta wannan shekara ta 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2023. Kuma za mu tashi yau insha Allahu aya ta 7 a cikin Suratul Rum. Kafin nan, kamar yadda muke yi a cikin tafsirin Ramadan, muna amsa tambayoyi kafin a fara karatu. Akwai tambayoyi da aka turo. Tambaya ta farko, wani ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ne da ni guda uku, amin. Ya zakka filin da aka saya da niyyar ya ƙara kuɗi kafin a sayar?" To wannan mutum idan ya sayi kadara, fili ko gida ko ma wani abu wanda yake fatan kuɗinsa ya tashi sannan ya sayar da shi ya samu riba a kai, to wannan shine wanda malaman fiƙh suke kira al-muhtakir, wanda ya sai abu ya tsare shi domin kuɗinsa su ƙaru ya fitar masa da zakka. To idan ya ajiye, idan ya sayar, idan kuɗin sun kai nisabi ko kuma yana da waɗansu kuɗin da suka kai nisabi, ko da kuɗin da ya sayar bai kai nisabi ba, to daga ya sayar da filin zai fitar masa da zakka ta shekara ɗaya ko mai tsawon zaman da ya yi. Wato alal misali, mutum ya sai fili sai ya sayar da shi da kimar da tafi nisabi, kamar alal misali ya sayar da shi miliyan 2, yanzu nisabi a wannan juma'ar da aka yi lissafinsa miliyan 2.505, to sai ya sayar da shi miliyan 2.600 ko miliyan 2.505. To a lokacin nan idan dai har filin ya yi, wato lokacin da ya saye shi zuwa lokacin da ya fitar masa da zakka ya yi shekara ɗaya ko sama da haka, to zai fitar da zakka akan kimar filin, akan kuɗin da ya sayar da shi, jimillan kuɗin. Haka zalika idan yana da kuɗi daban ba wannan filin ba wanda ya fitar musu da zakka, kama alal misali ya fitar da zakka cikin Ramadan, amma kuma yana da fili wanda ya saye shi tun cikin Rabi'ul Awwal, bai sayar da shi ba sai cikin watan Dhulhijja. Da ya sayar da shi cikin watan Dhulhijja bayan ya riga ya fitar da zakkarsa cikin watan Ramadan, to idan ya sayar da shi cikin watan Dhulhijja shi ma zai fitar masa da zakka a lokacin ta shekara ɗaya, saboda dukiyarsa, saboda wannan dukiya ce wanda yake mallake ta har lokacin da haulin wancan zakkan ya hau kanta, tunda ya sai filin tun Rabi'ul Awwal, ya fitar da zakka cikin watan Ramadan, ya sayar da filin cikin Dhulhijja, zai fitar da zakka ta shekara ɗaya, komai ko da kuɗin da ya sayar da filin bai kai nisabi ba, tunda ya riga ya mallaki nisabi da ya fitar masa da zakka cikin Ramadan. Saboda haka abin da ya zo ya sayar da filin, ko ya kai nisabi ko bai kai nisabi ba, ko ya shekara ko bai shekara ba, ko shekaru da yawa ya yi, zai fitar masa da zakka ta shekara ɗaya a maimakon wato ciko da wannan zakkar da ya fitar da ita ta cikin watan Ramadan. Wannan shine hali biyu. Akwai halin da zai zamanto shi filin shine kaɗai abin da ya mallaka kuma ya kai nisabi, zai fitar masa da zakka. Idan kuwa a hali na uku, idan ba shi da waɗansu kuɗi sai wannan filin, sai ya sayar da shi amma bai kai nisabi ba, da ya sayar da shi bai ya sayar da shi miliyan 2, amma filin ya daɗe a wajensa, ya yi shekara 2, shekara 3, to nan babu zakka a kansa tunda kuɗin bai kai nisabi ba. To kun ji halaye guda uku ko? To wannan shine filin da mutum ya saya da niyyar cewar idan kimarsa ta tashi zai sayar da shi. Idan ko ya sai fili ɗin ne kawai don ya ajiye kadara, to in ya sayar da shi babu zakka akan kuɗin sai idan kuɗin sun shekara a wajensa, saboda bai siye shi da niyyar kasuwanci ba. Idan kuma ya saye shi da niyyar mallaka don ya zamanto ya kadara da zai ajiye dukiyarsa, sai kawai wata ran suna shawara da mutane sai ce ai kuwa da za ka rinka wato bibiyar yadda kasuwar filaye suke, in ka sayar da shi Sai ka sayar, in ka sayar, idan kimar ta tashi sai ka sayar da shi. To daga lokacin da ya niyyar kasuwancin nan da suka tattauna, ya niyyar kasuwanci, to daga nan zai soma lissafin cewa idan ya kai shekara ko abin da ya haka zai fitar masa da zakka. Amma matsawar ba niyyar kasuwanci yayi ba, ba niyyar ya saya ya sayar yake ba, ba zai fitar masa da zakka ba sai idan kuɗin sun shekara a wajensa. Halaye nawa na ambata? Guda huɗu kenan. To wannan shine bayanin. Tambaya ta biyu, zakkar filin da aka saya da sunan yara don su amfana nan gaba. Idan aka sai ma yara fili da nufin kan cewar wannan fili a ajiya ce ta kuɗinsu, babu zakka akan wannan filin, ba za a fitar masa da zakka ba. Sai dai duk lokacin da aka sayar da filin, to za a yi lissafi daga lokacin da aka sayar da filin, in shekara ta kewayo akan kuɗin za a fitar masa da zakka. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne da ake killace dukiyar yara don kada zakka ta cinye ta. Idan aka mayar, ko dai a yi kasuwanci a rinka juya kuɗin, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce ittajiru fi amwalil yatama la ta'kuluha sadaqa, ku rinka kasuwanci da dukiyar marayu kada sadaka, kada zakka ta cinye su. To ɗaya daga cikin hanyar da za a killace kuɗin shine a sai musu abin da yake ba za a rinka fitar masa da zakka ba, kamar a sai musu gida ko a sai musu fili. Wannan ba za a rinka fitar masa da zakka duk shekara ba, tunda ba a saya da niyyar a rinka kasuwanci ba. Amma idan an saya da nufin za a rinka juyawa ne ane musu kasuwanci da shi, to za a rinka fitar masa da zakka kamar yadda muke bayani a tambayar farko. Hali na biyu na fili, duk da ba a yi wannan tambayar ba, shine mutumin da yake cinikin filaye ko gidaje, ya saya ya sayar, ba zai jira sai kima ya tashi ba, daga ya sami mai saya sai ya sayar, domin in ya sayar zai sake sayan wani ne, yana saya yana sayarwa. To fili ya zamanto kamar haja, kamar kayan tijara, kamar kayan kanti. Mutum mai urulla wanda yake da kanti yana saya yana sayarwa, mai supermarket. To kaga wannan zai yi mu'amalar filayen mu'amalar kayan kasu, kayan koli da yake da shi. Saboda haka in ya sanya ranar da yake fitar da zakka, sai ya kimanta filayen a kuɗin da ake sayar da su, ba a kuɗin da ya saya ba, ya haɗa tare da kuɗin da suke wajen sai fitar musu da zakka duk shekara. Wannan shine wanda ake ce ma attajirul mudir, mai juyawa, wato ya juya, ya juya, yana juya kayansa ya samu kuɗi, ya sanya kuɗi a cikin kaya domin ya samu riba. To wannan shine a shi yadda zakkarsa take kasancewa. Dama wannan shine nau'i biyu na zakkar kayan kasuwanci, ko dai mai saya ya zamanto al-muhtakir, shine wanda muka ambata yake da halaye guda huɗu, ko kuma wannan wanda yake al-mudir, wanda yake juya a kayansa kamar urular tijara. To sannan tambaya ta uku ya ce ana iya amfani da kuɗin zakka don saya wa mabukaci gida? Eh, za a iya yi, amma da sharaɗin sai an nemi izininsa. Tunda Allah Maɗaukakin sarki mallaka masa kuɗin yayi. Inna masadaqatu lil fuqara, ya mallaka masa wannan lam din, lamul mulk ne, lamul milki wal ikhtisas, lam ce ta mallaka da keɓanta, wato tasa ce shi kaɗai. Saboda haka baka da ikon kai tasarrufi a ciki sai da izininsa. Babu laifi idan ka ga maslaha shine a sai masa gida, shi mabukaci ne, a sai masa gida shine yafi. To in ka tashi fitar da zakka sai ka ce masa to ga zakka miliyan 5 zan baka, amma na ga buƙatar ka ta gida ce, ka ba da izini a sai maka gida da ita? In ya ce ya bayar, to kaga a lokacin nan ka zama wakilinsa, to sai ka sai masa gidan bil wakala. Amma ka ce ka sai masa gida a matsayin zakka, ai Allah ba cewa ya bashi gida ba, Allah cewa ya bashi wannan kuɗin na zakka, dukiyarsa ce. Saboda haka sai da izininsa, in ya bayar da izini sai kai masa tasarrufin alwakil. Amma in ba haka ba, idan kai masa ya ce shi gaskiya zakkarsa yake so, zakkarsa yake so, to ka zama to fuduli. In ya ce zakkarsa yake so, to in dai har zaka fitar da, in dai shi zaka ba ma, to sai ka ɗauko ka bashi. In ya so gida kuma ka san yadda zaka yi da shi. Amma baka fitar da zakka ba akan in kana nufin wannan gidan shine zakkarka, tunda Allah bai sanya zakka a gidaje ba. Zakka Allah ya sanya ta akan kuɗi, na waraka ba za ka fitar da gida a maimakon kuɗi ba. An fahimta? Na'am. To sai wannan kuma tambaya ta biyu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimaki malam ya ƙara hasken makaranta, amin. Malam, na kasance na yi satar amsa lokacin da na rubuta WAEC da NECO. Yanzu kuma gashi na yi jami'a, na gama har na fara aiki. Sai na ji wani wa'azi cewa satar amsa haramun ce.
Ni kuma malam, a lokacin ban ɗauka cewa matsayin ya kai ga haramci ba. To dan Allah malam, yanzu menene matsayin aikin da nake yi? Haramun kenan nake ci? Idan ba haramun nake ci ba, to ya zan yi na gyara waccan haramun ɗin da na aikata? Allah ya ji kan hajiya, ya sa tana Aljannatul Firdaus, amin. Aji mun taɓa amsa tambaya irin wannan. Mun taɓa amsa tambaya irin wannan. A satar amsa ba ta da alaƙa da aikin da kake yi. Satar amsa ba ta da alaƙa da aikin da kake. Satar amsa haramun ce, algishi, man ghaisha falaysa minna. Wanda duk yayi algus baya daga gare mu, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Saboda haka yana daga cikin kaba'ir, yana daga cikin manyan zunubai. Yana daga cikin manyan zunubai da ya wajaba ka tuba daga gare shi, ka nemi gafara Allah, kuma kai niyya, kai nadama akan abin da kai, kai niyyar akan ba za ka sake ba har abada. Wannan shine sahihin tuba. Amma kasancewar yanzu kana aiki kuma WAEC ɗinka da NECO ɗinka ta algus ce, wannan ba ta da alaƙa da aikin da aka ɗauke ka. Tunda dai yayin da aka ɗauke ka aikin, an ɗauke ka da an maka interview kuma an duba takardunka. Akwai dai a kafar menene, ungulu da kan zabo a cikin takardar, amma wannan bai sanya aikin naka ya zamanto batili ba. Wannan bai sanya aikin naka ya zamanto batili ba, sai dai ka tuba ya zuwa ga Allah akan wannan algus ɗin da kai. Amma kuɗin da kake ci ba haramun ba ne, in dai ka tsare aikin, kana yi bil haqqi, da gaskiya, kana ba da haƙƙin da aka ɗora maka, kana tsare amana, to wannan kana cin halal. Kuma in ka san cewar a lokacin da aka yi maka interview, a lokacin da aka zo wajen aikin, an yi maka aikin da cika sharuɗa kan cewa ka je ba takardun ƙarya ba, wannan kuskure da kai a ciki ba zai mayar da takardar ta zamanto takardar ƙarya ba. Saboda haka wannan shine, kada shaidan ya sa maka waswasi ka ce kana cin haram. Ka yi ƙoƙari ka tsare amana dai, kuma kai ta tuba akan wannan laifi da ka aikata, kuma ka sani in cewar abin da aka gaya maka cewa wannan abin haramun ne, gaskiya ne, haramun ne. Satar amsa haramun ce idan tana daga cikin algus. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alaikum assalam. Ne? Wanda suke biyan kuɗin exam a je a zana musu, wani ya je musu, su ma wannan algus ne, su ma wannan sun aikata haramun, su ma wannan sun aikata haramun. Kuma haƙƙi ne yayin da ai haƙƙin masu ɗaukan aiki sun san ƙasa irin tamu, su tabbatar da abin da zai nuna cancanta da rashin cancanta, ba kawai su dogara da takarda ba. So ba kawai su dogara da takarda ba. Ai wanda ya sa aka zana masa jarabawa, idan aka zo wajen yin interview ɗin jarabawar, idan bai iya ba, ai za a sani. In bai iya ba, za a sani. Saboda haka su ma wanda suka yi aikin, su ma suna da nasu, su ma suna da gajiyawarsu akan tantancewa. Amma dai wannan algus ne, sai dai shi algus ɗin ma, shi algus ɗin ya haɗa guda biyu, da shi wanda ya sojan haya da shi wanda ya sa aka yi masa sojan haya, dukkaninsu sun ci amana, dukkaninsu ha'inai ne, sun yi ha'inci. Amma ka ga wancan na satar amsa, shi shine kawai ya ha'inci, sai dai idan satar amsan abokin zamansa ne ya miƙa masa ya ce ya kwafa, to nan sai ya zamanto cewar su su biyu ne suka zamanto azzalumai alha'inai. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Allahu akbar. Allah ta'ala ya ce ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, wato su mafiya yawan mutane waɗanda suke ba sa sanin cewa alƙawarin Allah da nasara a gaskiya ne. Su ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, suna sanin abin da yake bayyananne mabayyani na daga rayuwar duniya. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, kuma su marafkana ne, su marafkana ne gabarin wato lahira, ba ta tunaninsu. An kore musu ilimi kuma aka tabbatar da wani abu wanda suka sani don a nuna cewa abin da suka sani wato ba sani ba ne, tunda Allah ya kore musu ilimi ya ce la ya'lamu, ba su da sani. Saboda haka abin da suka sani, saboda a girman jahilcin abin da suka jahilta, abin da suka sani tamkar ba ilimi ba ne. Abin da Allah ya tabbatar musu na sani a nan shine sanin zahirin rayuwar duniya, zahiri na abin da yake na rayuwar duniya, ba ma sanin rayuwar duniyar da baki ɗaya ba, abin da ya bayyana gare ta. Me abin da ya bayyana? Yadda za su, abin da yake na jin daɗinta, yadda za a rayu, yadda za a yi noma, yadda za a yi kasuwanci, yadda za a yi gini, yadda za a ji daɗi, yadda za a yi shagali, wannan duk sun san shi. Amma lahira ba su da sani, su marafkana ne gabarinta. Wannan ya nuna cewar sanin zahirin abubuwan rayuwar duniya dangane da ilimi na haƙiƙa wato kamar ba ilimi ba ne. Yayin da mutum zai san abubuwan da suke na yadda za a gina rayuwar duniya, zahirinta kawai ya sani, amma bai san abubuwa da suke a cikin rayuwar duniya wanda yake na ilimin haƙiƙa ba, wato ilimin da zai sanar da shi menene maƙasudin rayuwar duniyar da kuma menene makomar rayuwar duniyar, kuma ya fahimci ainihin abubuwan na in shi kansa rayuwar duniyar, haƙiƙanin abubuwan da ta ƙunsa. Yanzu mu ɗauki misali, ɗan adam ya san yadda zai yi, ya san yadda ya yi ma kansa abin da zai kawo masa sauƙi na jin daɗin rayuwar duniya. Kamar alal misali, Allah ya ba mu inuwa, wadda inuwan nan take sanyaya jikinmu, ta kawo mana iska mai sanyi, ka zauna a cikin inuwa, ka sha a kai bacci har ya fi air condition daɗi. Amma ɗan adam sai ya ce shi ma bari ya kawo irin tasa inuwar mai sanyayawa, sai ya air condition. Air condition ɗin nan za ka kwanta kai bacci ka ji ɗaki kamar ƙanƙara, duk zafin da ake ba za ka ji shi ba. To amma kaga inuwa babu abin da take na cutarwa, ba abin da take na cutarwa. Amma air condition, wannan daɗin da take da shi, in aka so ma lissafa maka cutar da take yi ma kai kanka mai air condition ɗin, banda kuma cutar da duniya ga baki ɗaya da take yi. Da yanzu duk air condition tana fitar da wata gas, wadda wannan gas ɗin ita ce take zuwa tana huda a wato wani bargo da ya lulluɓe duniya daga abubuwa na hayaƙi da suke tuhowa daga rana masu cutarwa, abinda ake ce ma ozone layer.
Ya lulluɓe duniya. To air condition tana fitar da gas, wanda wannan gas ɗin in ta haɗu da wannan ozone ɗin sai ta keta shi, sai ta haɗiye shi, sai ya zamanto kamar wato bargo ne aka yi masa huji. Yanzu kamar ka yi bargo wanda ya lulluɓe ka daga hasken rana, idan ya zamanto an huhuda shi, kaga inda aka yi hujin sai ya zamanto hasken ranar yana zuwa maka. To kamar haka fa suke ma duniya. Jibi harkar sufuri, Allah ya yi mana dabbobi na tafiya, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Ya halatta mana alfadari da dawaki da jajakai don mu hausu. Kaga abin da suke fitarwa da shi kyautatawa ne ga ƙasa, da shi ake taki. In sun yi numfashi sun fitar da, in sun yi numfashi wannan carbon dioxide ɗin da suke fitar da ita abinci ce ga tsirrai. Ba wani abu wanda yake tafiya babu komai, dukkan abin da yake tare da su amfani ne, sannan kuma mu hau mu more. Amma mota fa, hayaƙinta ya cutar da mu, ya kawo gurɓatar yanayi. Fetur ɗin da ake yi shi kansa, rigimar da ake wajen sha'anin fetur da ƙona makamashinsa, duk irin wannan abin da ba za ka samu ba a cikin halittar Allah. To ɗan adam yayin da yake wannan abin, ɗan adam bai yi sai yanzu ne yake farga, yake cewa ya kamata duk abin da za mu ƙera na jin daɗin rayuwa mu tabbatar ba mu cuci yanayi ba. Da tuntuni da ba ku san cewa da wannan ba, kuna takama kan cewa kun yi ilimi da har kun kera masu addini. Masu addini ba abin da suka sani sai halal da haram sai aƙida. Ko ku yanzu ko kun san yadda za a mallaki duniya, kun yi rocket 11, kun yi wane ne, amma yanzu kuka gano kan cewa ilimin naku yana kawo halaka ga bani adam, saboda haka ya kamata a sa burki. To shine ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, zahiri suka sani na rayuwar duniya, zahiri suka sani, amma haƙiƙanin rayuwar duniya ba su santa ba. Saboda haka wannan zai sanya musulmi kada wani wanda yake takamar wai ya san yadda ake jin daɗin duniya ya ɗauka wannan shine matuƙar ilimi, abin da yake nuna har wato zai kai shi zuwa ga inkarin Allah da inkarin ranar lahira da inkarin ilimin annabawa. A nuna ma mutane cewa abin da suke da shi na ilimi bai taka kara ya karya ba, ba ilimi ba ne dangane da ilimin da Allah ya aiko da annabawa da shi. Yana ɗaya daga cikin mabuɗin samun imani, domin ɗaya daga cikin abin da yake sanya al'ummomin kafirai suke kafirci shine alfahari da abin da suke da shi na ilimi. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al-ilm wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Yayin da wato manzanni suka zo musu da hujjoji bayyanannu, sai suka yi alfahari, suka yi farin ciki da abin da suke da shi na ilimi, suka ce ai mun san kaza, mun san kaza, menene wannan? To wannan sai ya zamanto shine sanadiyar halakarsu. Saboda haka yayin da Allah yake nuna ma mutane cewa abin da suka sani na zahirin rayuwar duniya wannan bai fitar da su daga kasancewar su ba masana ba ne, ba su da ilimi. Domin duk wanda yake bai san kudura, bai san Allah da sifofinsa ba, to hakika wannan wato ba shi da ilimi, ba shi da fahimta, domin bai yi amfani da kwakwalwarsa ba. Da ya yi amfani da kwakwalwarsa, farkon abin da ƙwaƙwalwa take shaidawa shine cewa Allah akwai Allah, kuma Allah Maɗaukakin sarki mai sifofi ne maɗaukaka, mai kuma wato sunaye ne kyawawa. To Allah Maɗaukakin sarki a wannan ayar da ya kore musu wannan, ya tabbatar musu da abin da suka sani na zahirin rayuwar duniya, a ciki akwai inkari ga mushrikai, saboda su sun yi inkari cewa ba yadda za a yi Rum ta yi galaba akan Farisa bayan Farisa ta yi galaba akan su. Duk da wannan abin da Allah ya faɗa, mumine suka faɗa, suka zo suka karanta musu, kamar yadda aka ruwaito a cikin Sunan Tirmidhi, Sayyidina Abubakar da aka yi wannan ya zo ya gaya ma mushrikai, ya karanta musu wannan aya. Sai suka ce yanzu kai kana cewa Rum za ta ci Farisa? Suka ce haihata. Har ma sai suka ce wato a zo a yi takara, su fitar da raƙuma, shi ma ya fitar da raƙuma. Idan shekarun da yake faɗa suka zo Rum bata ci Farisa ba, sun cinye. In kuma Rum ta ci Farisa, shi ya cinye.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ƙara adadin raƙuman, ka ƙara adadin shekaru. Ya ƙara adadin raƙuman kuma adadin shekarun. Lokacin da suka zo, ya zamanto Rum ta ci Farisa, sai abinda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ya tabbata. To su suna inkarin cewa ta yaya za a yi wannan ya yiwu, saboda abinda suka saba gani ya makantar da su daga abin da yake mai yiwuwa ne. Al-ma'lufat da al-mumkinat. Yawanci abin da yake sanya mutane wato suke inkarin ilimin annabawa shine dogaro da al-ma'lufat, wanda shine ake cewa al-hukmul adi, hukuncin da al'ada ta gina, sabanin hukuncin hankali. Su mayar da hukuncin al'ada akan shine hukuncin hankali. Hukuncin al'ada shine ba za ka ga mutum yana tafiya a cikin sararin samaniya ko yana tafiya a ruwa ba. Wannan al'ada ne, amma ba hukuncin hankali ba ne. Hankali ba zai ce wannan ba zai yiwu ba. Hankali ba zai ce wannan mustahil ba ne mutum ya tafiya a ƙasa ko ya tafiya a cikin sararin samaniya. Al'ada ce kawai take hana wannan. Amma idan da za ka yi abinda, idan da za ka samu halin da zai sanya gravity ya zamanto bai yi tasiri akan ɗan adam ba, ko kuma wani abu wanda yake zai yi karo da gravity da yake fuskarsa, ko kuma da za ka yi ɗan adam ya zamanto nauyinsa bai kai nauyin da zai nutse a cikin ruwa ba, inda akwai hanyar da za a yi haka, sai iya tafiya akan ruwa. Wanda a hankalin ɗan adam a ce gashi an yi wani abu da zai sa ɗan adam ba shi da nauyin da zai lime a cikin ruwa, sai ɗan adam ya ce, hankali sai ce, eh, zai iya yiwuwa, me zai hana? Zai iya yiwuwa. Wannan shine hukuncin hankali. To hatta sha'anin lahira, hankali bai kore rayuwar lahira ba. Bal hukuncin hankali babu abin da zai kore cewar bayan an mutu a tashi. Amma a bisa al'ada, saboda ba a ga wani ya tashi ba, sai dai a cikin khawariqul adat, kamar yadda ya faru ga alam tara ila al-mala'i min bani, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Akwai irin waɗannan wanda yake mu'jiza ce ta annabawa, suka mutu sannan suka tashi. Amma a bisa hukuncin al'ada, in an mutu ba a tashi. To wannan hukuncin na al'ada, in ka dogara gare shi ka kore hukuncin hankali, to ka bi tafarkin kafirai. Domin abin da suka kenan, suna ganin ai a bisa al'ada Farisa ta fi ƙarfin Rum tun daga shi ta ci galaba. Saboda haka ba zai yiwu ba a yadda ake a ce kuma Rum ta ci galaba akan Farisa. Ba su yi tunani da kan cewar zai iya yiwuwa a cikin hukuncin Allah ya juz, ya halatta, kuma hankali ma ya halattar da shi cewa Rum ta galaba akan Farisa, saboda al'amari ne wanda yake duk a wajen Allah. To da suka yi inkarin wannan, saboda me? Saboda sun yi inkarin ilimin Allah da kuma izzarsa da rahamarsa. To sai Allah maɗaukakin sarki ya sifanta su da rashin sani, ya ce walakin na aktharun nasi la ya'lamun. Ya nuna kuma, amma kuma sai ya ce to ai za a iya cewa to ai suna da ilimi, suna da sani. Sai Allah ya nuna wannan sanin nasu wato ba wani sani bane dangane da sanin haƙiƙanin al'ashiya. Shine aka ruwaito Hassan al-Basri yake cewa sun san nauyin mamakin mutum, ya san nauyin sisi in ya taba shi a hannunsa ko bai auna shi ba, kuma in ya jinjina shi ya san wanda yake na jabu, ya san wanda yake na gaskiya, amma bai iya sallah ba. Saboda haka me ya amfane shi? Ya san wannan ilimin amma bai iya sallah ba. Me ya amfanin ka zamanto katon professor, ka tara digirgirori a physics, a theoretical physics, a wane ne, a wane ne, amma baka san Allah ba. Baka san Allah ba. Saboda haka tsohuwa wadda bata je makaranta ba, wadda ta san Allah, za ka ji ta kullum tana faɗan Allah a cikin zuciyarta, ta fi ka. Saboda ita ta san dalili na fitra. To shine abin da wannan ayar take nunawa. To kuma Allah da ya ce wa hum anil akhirati hum ghafilun, su marabkana ne ga barin lahira. Allah bai ce marabkana wato jahilai ne ga barin lahira ba, ko kafirai ne ga barin yadda da lahira, sai ya ce marabkana ne. Wato ma'ana sanin lahira abu ne wanda yake dalilansa a bayyane suke, sai dai ka zamanto mai rafkanuwa ga barin kallon dalilan.
Amma dalilan a bayyane suke. Shi yasa Allah bai sifanta su da jahilci ba a nan, sai ya sifanta su da gafala. Wato sun gafala gabarin tunani akan dalilan da Allah ya sanya na yadda za su samu dalilai da za su sa mutum ya yarda da lahira. Gafala suka yi saboda me? Saboda sharholiya da jin daɗin rayuwar duniya, wanda wannan ya zamanto musu shamaki, ya zamanto musu hijabi gabarin wato su tunani akan dalilan da Allah ya sanya na yau da kullum, wanda za su sanya shi mutum ya yarda da kan cewa haƙiƙa akwai lahira. Wato shi yasa zaka ga a nan, shi yasa wato da yawa daga cikin al'ummomi za ka ga imani da ranar lahira yana tare da su, saboda Allah ya sanya dalilan da za su nuna cewar ranar lahira gaskiya ce, mai yiwuwa ce. Shine ma har na sha gaya muku a Pascal's wager, wanda ike cewa idan mutumin da ya ce babu lahira sai ya mutu sai ya ga akwai lahira, da mutumin da ya ce akwai lahira aka ce masa babu lahira, wanne ne ya fi? Wanda ya ce akwai lahira aka ce masa babu lahira ya mutu ya je ya samu lahirar, ko wanda ya ce babu lahira yana ta tinƙaho babu lahira ya mutu ya zo ya kaci da lahira, wanne ne ya fi zamanto a cikin aminci? To shine suke ce ma Pascal's wager, cewa wanda ya kafa hujja da shi da kan cewar aminci shine ka yadda akwai lahira, dan in ka mutu kaga akwai lahira ko baka yadda da ita ba, to ka kwana ka halaka. In ka mutu ka haɗu da lahira, to dama ka yadda akwai ta, ka yi mata tanadi. To wannan shine yake yana shi yasa Allah ta'ala yake cewa su gafalallu ne gabarin lahira. Bi ma'ana ilimin lahira Allah ya sanya dalilan da za su sanya ai imani da shi. Kuma hum ta biyu da Allah ya ce wa hum anil akhirati hum ghafilun, su marabkana ne gabarin lahira, ba muminai ba. Hum ɗin nan nuna kan cewa su ne kadai marabkana gabarin lahira, dan a fitar da muminai da kan cewa su muminai wato ba sa rafkanuwa gabarin lahira. To bayan an yi wannan da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna iliminsu da zahirin rayuwar duniya bai amfane su ba, tunda iliminsu bai kai su ya zuwa ga sanin Allah da sifofinsa ba, to sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kawo dalilai akan wato imani da Allah da ranar lahira. Allah ya ce awalam yatafakkaru fi anfusihim. To me yasa abun mamaki wannan au din alif din ta istifham ta mamaki ce, wato mamakin su ta yaya ba su tunani ba a cikin kawukansu, wato ba su tunani ba a cikin kansu, su kansu halittarsu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa fil ardi ayatun lil mu'minina wa fi anfusikum afala tubsirun. Wato a ciki a ƙasa akwai ayoyi ga masu yaƙini da kuma a cikin kawukan, wato mutum akan kansa aya ne. To Allah ya ce me yasa ba su tunani akan kansu ba? Dan adam da zai yi tunani akan kansa, wato tunani akan kansa zai kai shi ya zuwa ga imani da Allah da ranar lahira. Allah ta'ala ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Kuna tsammani mun halicce ku ne dan wasa kuma ba za a dawo da ku zuwa gare mu ba? Ayahsabul insanu an yutraka suda falyanzur al-insanu ila ta'ami, afwan, falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, da kuma qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu fa aqbara thumma idha sha'a anshara kalla lamma yaqdi ma amara. Ayoyin Alqur'ani da suke nuna mutum in yayi tunani akan kansa wannan zai kai shi zuwa ga Allah. Yanzu misali ɗaya da kamar Imamu Sha'rawi ya kawo a tafsirinsa, yace mutum ka duba ka gani yanda Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka, kai ka san akwai hikima a ciki kuma da manufa Allah ya. Yau da za ka rasa abinci, kana tsammanin kwana nawa za ka yi baka da abinci? Kwana nawa za ka yi baka ci abinci ba?
Kasan in baka ci abinci ba, a jikinka akwai sinadarin carbohydrate wanda za a rinka karya shi har ya zamanto abincin da jiki yake buƙata. Idan carbohydrate ɗin da ke cikin jini ya ƙare, akwai fat, kitse. Kitsen nan Allah ya yi sinadarai a cikin jikinka da zai narka shi ya zamanto sukari, ya baka iko ka rayu. Idan kitsen ya riga ya tafi, shi kansa protein ɗin da yake cikin tsokan nama, amino acid ɗin, sai a kakkarya su, sai su zamanto energy ka rayu a kai. Saboda haka zaka iya kwana 10 baka ci komai ba ka rayu aƙalla. Ruwa, in baka sha ruwa ba, ruwan da ke jikinka zaka iya kwana 3 baka sha ruwa ba. Amma iska, in baka sha iska ba, in baka shaki iska ba, minti nawa zaka yi ka mutu? Ka gani? To ka duba ka gani, abinci da yake zaka iya ci, za a iya hana ka abinci ko masu ɓoye abinci za su iya. To sai Allah ya baka iko, za ka iya rayuwa ko da sun hana ka abinci, ka nemi wata hanyar da za ka ci. Ruwa in aka hana ka sha, Allah ya hana mutum ya tsara ruwa, to amma za a iya samun waɗansu fitinannu da za su hana shan ruwa. To su ma in aka samu, in kai aron gama da irin waɗannan, alal aƙalla za ka yi kwana 3 kana neman waɗansu daban waɗanda ba azzalumai ba ka samu ruwa ka sha. Amma iska da ba za ka iya rayuwa ko minti 10 babu ita ba, Allah bai sa wani zai iya hana ka ba. Babu wani kamfani da zai zo ya baba kere ya handa mai iska ya ce ba za ka sha iska ba sai ka biya wani kuɗi. Wannan bai zamanto aya ba? Yanda Allah ya tsara halittarka, wannan ba za ka san cewar akwai manufa ba a cikin halittar nan. Shi yasa shugaban wanda ake dogaro da shi a yanzu a wajen inkarin Allah, Charles Darwin, wanda da hatta lokacin da yake agnostic, lokacin da yake bai yadda da Allah ba, shi kansa yake cewa hakika yana faɗa ma wani marubuci a cikin majallar Economist ta wannan makon suka kawo wannan magana, don sun kawo article da yake nuna kan cewa wato ilimin science da ilimin addini ba dole ne su ci karo da juna ba, ba dole ne su ci karo da juna ba. To sai yake nuna waɗanda yake suka yi imani da Allah a cikinsu, ya ce hatta shi Charles Darwin sai da ya ce ma wani marubuci da yake rubutu akan wannan cewa wallahi ka faɗi abin da ya daɗe a cikin zuciyata, cewa halittar kauni ɗin nan, kauni, halittar kauni, sammai da ƙasai da duk abin da ke cikinsu, dole ne suna da manufa, da hikima aka yi su, ba kawai an yi su ba ne baraɗe kawai, wato kacici kacici ne ya haifar da su, akwai irada. Wannan shine matakin farko na imani da Allah, sanin cewar wato halitta aka yi na kauni, ba kawai abu ne wanda ya zo aka tashi kawai aka gani abubuwa kawai suke faruwa ba tare da kan cewar akwai wata irada ko akwai ƙudura ta Allah da take gudanar da ita ba. To waɗannan abubuwa, idan mutum Allah ya janyo hankalinmu mai tunani akan kanmu, domin za su wannan zai kai mai zuwa ga Allah. Shine awalam yatafakkaru fi anfusihim. In ka soma tunani tun daga wato a sinadari, mafi ƙarancin sinadari, cell wanda yake jikinka, har ya zuwa ga yanda tsarin jikinka yake da irin hikimomin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin jikinka, kai ka san kan cewar akwai Allah. Yanzu ka tsaya ka duba ka ga mutanen da suke fama da dialysis, mutanen da suke fama da dialysis, ka ga injin da yake zuwa yake wanke musu jininsu in ƙodarsu ba ta aiki, ka ga wahalar da suke sha da irin kuɗaɗen da ake kasan sai da ake shekaru masu yawa kafin a kawo injinan dialysis nan ƙasa. Ka ga layin da ake bi kafin a yi ma mutum dialysis, irin wahalar da wanda ake musu dialysis suke sha. Wannan ƙodar, abin da waɗannan mashin suke yi ba sa yin sa kamar wannan wato ƴar lankwamammar tsoka wadda yake za ka iya sata a hannunka ka riƙe ta. Ita ce fa ƙoda, ƙodar ɗan adam za ka iya sata a hannunka ka riƙe ta, amma kaga mashinan da suke yin dialysis. To ka ji a ce duk da wannan kuna wannan, sannan ka ce wai babu Allah. To shine ta Allah ya awalam yatafakkaru fi anfusihim, zami ba su yi tunani akan kansu ba. Fuska ta biyu ta tafsirin wannan ayar shine awalam yatafakkaru fi anfusihim, dan me ba su yi tunani a ƙashin kansu ba, wato su keɓe su tsaya su yi tunani a cikin zuciyarsu su duba, wato ba su taru ba, saboda in aka yi taro hargowa Za ta sa dan ka a ce kai ne, ko ba gaskiya kake faɗa ba, ba za ka so a ce ka kasa ba, saboda za ka faɗi maganar da za a yi maka tafi a ce eh, wannan shi ne. Amma ka tsaya kai da kanka. Ko kuma kamar yadda Allah ya ce a cikin Suratu Saba, ku biyu, da kai da mutum ɗaya, ku tsaya ku tattauna. Wanda ya ce babu Allah, ka tsaya da kai sai shi, ku tsaya ku tattauna. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة. Yace ina muku wa'azin da abu ɗaya ne, ku tashi dan Allah biyu biyu ko ɗaiɗai, wato mutum biyu su haɗu ko mutum ɗaiɗai, kowa ɗaiɗai ya tsaya ku yi tunani, akwai hauka tare da wannan abokin naku tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu hauka a gare shi. Domin in aka yi taro, dan yanzu kaga ai taro shine yasa Walid ibn al-Mughira yake musulunta. Da aka yi taro aka ce a faɗi magana akan wahayin annabi, wahayin da yake zuwa ma annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu sai suka ce a'a, wannan ai waƙa ce. Sai ce kun ji ya kama da waƙa? Akwai wanda ya kai ni sanin waƙa ta mutane da ta aljanu, duk na sani, yayi kama da waƙa? Suka ce to mu ce wannan sihiri, mu ce wannan bokanci ne. Suka ce ai mun san bokaye, mun san zancen banzan da suke yi, wannan magana ta yi kama da zancen bokaye? Suka yi shiru. Suka ce to mu ce sihiri ne. Suka ce ai mun san ɗan sihiri, duk wanda ya ga Muhammad zai ce sihiri yake. Saboda me yayi wannan? Dan an yi taro. Amma da zai zauna shi shi kaɗai, kamar yanda suke zuwa da daddare su tsaya su ji karatun Alkur'ani, in sun ji sai su kacibus da juna, sai ce me ya fito da ku? Ya ce kai me ya fito da kai? Ya ce to kun gani, in kuna fitowa wawaye za su ruɗu su ce ai abin da yake faɗa gaskiya ne, to mun yi alƙawari ba za mu sake fitowa ba. Kashe gari sai su sake zuwa, saboda abin da ke cikin Alƙur'ani jan su yake yi, wanda a ɗaiɗaikun kansu da za su tsaya zai ja su ya zuwa ga gaskiya. To shine wannan ayar fuska ta biyu na tafsirinta shine awalam ya tafakkaru fi anfusihim, dan me ba su tunani a kashin kansu ba, ba su tunani. To sai aka kawo hujja ta biyu, ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Allah bai halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakankanin su ba sai da gaskiya. Gaskiya, abin da ake nufi da gaskiya shine abin da yake tabbatacce. Wato Allah bai halicce su ba sai da abu wanda yake tabbatacce, shine hikima ta gaskiya, cewa wannan abun ga bigiranta kuma ya tabbata shine bigiranta. Sama ga bigiranta, rana ga bigiranta, ga tafiyarta, wata ga tafiyarsa, wa shamsu wal qamaru bi husban, a lissafa suke. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. Ya kaddara shi, wannan duk yana nuna gaskiya ɗin, ko ba za ka taɓa canza su daga tsarinsu ba. Yanzu a yau ran da rana ta fito, yau 24 ga watan March, idan bara 24 ga watan March lokacin da rana ta fito ƙarfe 6 da minti 27, haka ma ta fito ƙarfe 6 da 27. Shi yasa ake iya yin kalanda, ko muke dogaro da kalandar, ba ma taɓa cewa a'a, wataƙila ta canza da sakan kaza, ba za mu yadda ba sai mun je mun duba. In kawai aka faɗa sai mu imani da wannan, saboda al'ada ta nuna baya canzawa. Kuma Allah ya faɗa wa shamsu wal qamaru bi husban, rana da wata a lissafa suke. To wannan duk suna daga cikin gaskiyar halittar Allah. Allah bai halicci sama da ƙasa ba sai da gaskiya. Ba zai yiwu ba disorder ta kawo order, disorder ba za ta kawo order ba, wato hayaniya ba za ta kawo daidaiton al'amura ba. A cikin hayaniya, hayaniya ba za ta haifar da abu wanda yake zai zama to daidai ba. Shi yasa hatta su kansu manyan scientists ɗin da suke imani da su, abin da suka yi inkari kenan. Albert Einstein abin da ya ce ma Niels Bohr, wanda yake shi Einstein shine ake takama da yayi theory of relativity, shi kuma Niels Bohr shine ya assasa abin da ake ce ma quantum physics. Einstein abin da ya ce ma Bohr, ya ce "God does not play dice." Allah baya kacinci kacinci. Allah baya kacinci kacinci. Wato menene kacici kacici? Kaga abu babu tsari. To shi kuma duk abin da Allah ya yi a cikin halittar nan a tsare yake, babu wani abu na rashin tsari.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر فارجع البصر هل ترى من فطور. Kamar yadda kallon ka gani, kaga wani tsagewa a cikin halittar Allah? Akwai wani abu wanda yake za ka ga ba daidai ba? Dan Allah, kun taɓa ji yau an yi wani taro na Majalisar Ɗinkin Duniya an ce ya kamata a gyara wato yadda ake ruwan sama, maimakon a rinka ruwa daga sama, a dakatar da ruwan sama ya rinka bugowa daga ƙasa, a tara ƙarfi da ƙarfe a gyara wannan tsarin? A ce wannan tsarin bai yi ba, yanda Allah yake yi bai yi ba. Kun taɓa ji wani an taɓa yin wannan? Akwai wani abu bal abinda ma ake yi, ka je ka karanta ga jaridar sunan da mujallar sunan National Geographic ta America, wanda babu abin da take yi illa fitar da wato gwaninta ta halittar Allah, gwaninta ta halittar Allah. To sannan duk da wannan, sannan ka ce Allah bai yi halittar sama da ƙasa da gaskiya ba, ba da hikima ya yi halittar ba? Gaskiyar ita ce hikima. Allah ya yi halitta, ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma, ba mu halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakankanin su. Abin da ke tsakankanin sama da ƙasa su ne da taurari da sauran halittu wanda kullum muna daɗa gano su, kullum daɗa gano su ake yi. Abin da da ba a gane ba, yanzu sai a zo a gano shi. To Allah bai halicce su ba sai da gaskiya, bi ma'ana da hikima. Wa ajalin musamma, da kuma ajali kayyadadde, ya sanya musu ajali. Wato Allah ya yi halittar sama da ƙasa da ajali, saboda komai da muke gani yana da ajali, kuma ajalin shine zai tabbatar da kan cewa halittar da gaskiya aka yi ta. Wata fuska da Imamu Sha'arawi, Allah ya ji kansa, yake kawowa, ya ce waɗanda suke 'yan shiyu'iyya, 'yan gurguzu, suna da suke juyin juya hali, sun ce dukkan masu kuɗi da dukkan masu gidaje da ƙasashe da gonaki da masana'antu azzalumai ne, wanda ake suke ce ma bourgeoisie. Saboda haka maganin sun daɗe suna azabtar da proletariat, 'yan masses, 'yan kuci bamu su ne, domin baka da ikon kai mallaka a tarihin Europe in ba ka zo daga babban gida ba, sai dai ka rayu ga baki ɗaya ka zamanto bawa a gona, kana noma a matsayin ƙodago kawai, amma ba za ka mallaki gona ba. Ba waɗanda suke mallakar fili, gonannaki da gidaje da masana'antu illa waɗanda suke daga manyan gidajen masu kuɗi da wanda suke kusa da masu mulki. To da suka yi juyin juya hali, aka ƙwace dukiyarsu, aka karkashe su. Saboda me suka yi musu haka? Suka ce saboda azzalumai ne, sun daɗe suna can jinin talakawa, don haka abin da ya dace a ƙwace dukiyarsu, a karkashe su, ko su ma a mayar da su su zamanto leburori a gona wadda take ta mallakar talakawa. Suka ce gwamnati ta talakawa ce, yanzu gwamnati ta ƙwace dukkan masana'antu da dukkan filaye da dukkan gidaje da dukkan gonaki. Saboda haka da wanda yake babban hanshakin mai gonannaki, da gonarsa ce, yanzu ya zo ya zamanto ɗan aiki a gonarsu. Suka ce wannan shine jaza'an wifaqa. To sai aka ce musu, to yanzu kun yi musu sakamako, ina waɗanda suka wuce shekaru aru aru suka ci, suka yi wannan zaluncin, sun sha kenan? Da suka yi zaluncin sun sha kenan? Sai suka rasa amsar da za su faɗa. To in dai kun yarda cewar gaskiya shine wanda ya zalunci a hukunta shi, adalci ya hukunta kan cewa azzalimi a hukunta shi akan zaluncin da ya yi, wanda aka zalunta a rama masa zaluncin da aka yi masa. To waɗanda ku kun zo kun yi wannan, wanda ku ba ku yi ba, waye zai yi wannan? Yaushe za a yi? To da suka rasa amsa sai aka ce, to shi yasa muke cewa dole akwai tashin alkiyama, wanda tunda in dai adalci ya hukunta kan cewa azzalimi a hukunta shi, kuma aka yi rayuwa ya gama ya sha ba a hukunta shi ba, to lalle kuwa adalci da gaskiya tana hukunta kan cewa dalilin tashin alkiyama. Shine Allah ya ce wa ajalin musamma, da ajali kayyadadde, wanda a lokacin nan za a yi sakayya ga wanda duk ya yi abin da ya aikata. Wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq wa litujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Kamar yadda yake a cikin Suratul Jasiya, Allah ya halicci sama da ƙasa da gaskiya domin kuma kowane mai aiki, kowane rai a yi masa sakayya da abin da ya aikata. Domin wannan shine adalci. Kowa yana jin daɗi idan ya ji an ce yau ga azzalimi, ga wanda aka zalunta, yau Allah ya kwato masa haƙƙinsa.
Allah ya kwato ma wanda aka zalunta haƙƙinsa, ba wanda baya farin ciki, ko ba haka ba? To amma nawa ne wanda ake zalunta sai dai sai Allah ya isa. Har ma Hausa ma faɗa muke, mai ƙarfi sai Allah ya isa. In aka ce mai ƙarfi sai Allah ya isa, mai ƙarfi ya sha, ina adalci, ina gaskiya? To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ya yi halittar sama da ƙasa da gaskiya domin dukkan a yi sakayya ga dukkan wanda ya aikata da abin da ya aikata. Wannan ita ce gaskiya. Wanda ya zalunci, wanda ya rashin adalci, a tabbatar da rashin adalcinsa, a yi masa sakamako akan rashin adalcinsa. Wanda ya kyautata, bai yi zalunci ba, a ba shi sakamakon kyautatawarsa. Ai muna gani yadda ake yin tsarin, dukkan tsarin ɗan adam akan haka yake. Me yasa ake monitoring and evaluation, ake bibiya wajen aiki? Me yasa idan an yi, me yasa ake jarabawa a makaranta? In banda haka a ƙyale malamai mana kawai su ce kowa wanda duk yayi shekara 4 ko yayi shekara 5 kawai shikenan a bashi certificate. Amma dole sai an yi jarabawa, saboda shine gaskiya, shine adalci. To kun yadda da wannan a cikin tsarin ɗan adam, amma kuma ku ce ba zai ba a cikin tsarin rayuwa, a cikin halittar Allah ba. Abin da ya zamanto cewar Allah ya kun yi saboda kuna ganin hikima, to abin da Allah ya yi shi ya fi cancanta ya zamanto mai shi ne ya fi hikima, saboda walillahi masalul a'la. To sannan Allah ta'ala ya ce wa inna kathiran minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafirun. Haƙiƙa da yawa daga cikin mutane kafirai ne da haɗuwa da ubangijinsu, masu kafircewa ne da haɗuwa da ubangijinsu. Nan Allah ya ce kafiran, saɓanin can da ya ce walakin na akthar, mafiya yawan mutane ba su da sani, amma nan sai ce da yawa daga cikin mutane, bai ce mafiya yawa ba. Saboda a nan waɗanda suke kafirta da wato haɗuwa da Ubangiji su ne mushrikai, amma ahlul kitab, amma muminai suna imani da haɗuwa da Allah. Haka ahlul kitab, haka sabi'awa, haka majusawa. Akwai al'ummomi da dama da suke imani da ranar da haɗuwa da Allah da ranar lahira. To shi yasa kun ga yana daga cikin dukkan alqur'ani bai ce mafiya yawan mutane ba, domin da yawa daga cikin mutane sun yi imani da saduwa da Allah. Shi yasa sai ya ce da yawa daga cikin mutane masu kafirta ne da haɗuwa da Allah. Sannan Allah ya, kun ga dalili biyu kenan. Dalili na farko, dalilin halittar ɗan adam. Dalili na biyu, dalilin halittar sama da ƙasa. Duk suna nuni akan Allah da ranar lahira. Dalili na uku shine Allah ya ce awalam yasiru fil ard. To kuma dan me ba su tafiya a bayan ƙasa ba? Fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Sai su duba su gani yaya ƙarshen waɗanda suka kasance gabaninsu ya kasance, wato waɗanda suka al'ummomi da suka gabata, saboda suna da labarin su kuma suna tafiya. Ma'ana tafiyar ba shine ba, in an yi tafiyar a yi izina ɗin, a yi nazari, a yi tunani, domin suna wucewa, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi su cewa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil layli afala taqilun wa innaha la bisabilin muqim. In suka tafi Sham za su wuce da Samudawa, za su wuce da inda aka halakar da mutanen Annabi Lut. In suka tafi Yaman, rihlatash shita'i was sayf, Yaman shine suke tafiya lokacin sayf, lokacin bazara, afwan, lokacin sanyi sai su Yaman. In suka tafi Yaman za su ga diyaru Adawa, inda Adawa suke. To Allah ya ce dan me ba su tafiya ba su duba su gani yaya ƙarshen waɗanda suke, yaya ƙarshen waɗanda suke gabanin su. Kanu ashadda minhum quwwa, sun kasance sun fi su tsananin ƙarfi a duniya. Kuma sun san wannan, tunda suna hatta Larabawa idan suna so su buga misali da abu wanda yake babba gagari ne, sai su ce adi, wato ba'adi, kamar yadda Qais ibn Ubadah bin Samit yake cewa lokacin da aka ce ya je wai wandansa da yake sawa nasa din ne kuwa, shine sai ya ce ba zai je ya cire wandan ba, a yi masa shinge na mayafi, ya shiga bayan shingen bai tafi da komai ba, ya cire wandon ya zo ya kawo. Ya ce don kar mutane su ce wannan wani wando ne na wani ba'adi wanda ya zo da shi ya nuna ma mutane, a san cewa wandonsa ne. To a shahid a nan, wato wando ba'ade, saboda ganin cewa mutanen Adawa wato gabza gabza ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce yayin da aka halakar da su kamar wato kamar dabino ne wanda aka yanke samansa suka faɗi saboda tsawonsu. To sun fi su tsananin ƙarfi. Wa asarul ard, kuma sun noma ƙasa.
Wa amaruha akthar mimma amaruha, suka rayar da ƙasa fiye da yadda su suka rayar da ita. Wato noman da suka yi a ƙasa ya fi nasu noman, don su ma Quraysh su ba masa noma, bi ardin ghairi zar'i, ba a noma a garin Makka. Kuma sun san ba su rayar da Makka irin yadda al'ummomin da suka gabanin su aka ce sun rayar da ƙasashen su ba. Gashi nan irin abin da suka yi na mulkin su. Saboda haka waɗanda suke gaban su sun fi su. Ja wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su kuma suka zo musu da ayoyi mabayyana. Fama kana Allah liyadhlimahum, Allah bai zai yi ba a ce Allah ya zalunce su, walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai su sun kasance kawukan su suke zalunta. Nan ba a faɗi me Allah ya musu ba, sai kawai Allah ya ce Allah bai kasance mai zaluntar su ba, domin ishara da kan cewar abin da aka yi musu, inda ba wani dalilin da yasa aka yi musu wannan abin, za a ce zalunci ne. Irin halakar da aka yi, irin halakawar da halakar da aka yi ma'adawa, da halakar da aka yi da samudawa, da yadda aka halakar da mutanen Annabi Lut. Idan da babu wani dalili da wannan abin ya faru, sai a ce hakika an zalunce su. Me suka yi aka yi musu wannan al'amari? To sai Allah ya ce an yi musu wannan al'amarin, Allah bai zalunce su ba, sai dai su suka kasance suna zaluntar kansu. Ma'ana manzanninsu sun zo musu, sai suka ƙaryata manzannin, suka yi taurin kai da hujjojin da manzannin suka zo da su. Saboda haka Allah ya halakar da su saboda abin da suka aikata. Don haka Allah bai kasance mai zaluntar su ba. Sannan Allah ya ce thumma kana aqibatu alladhina asa'u su'a an kadzabu bi ayati llahi wa kanu biha yastahzi'un. Sannan ƙarshen waɗanda suka mugusta shine abu wanda yake mafi mummuna ya same su. Mafi mummunan abu shi ya same su saboda sun aikata mummuna, shine aljaza'u min jinsil amal. Saboda jinsin mugustawa da suka yi, sai Allah ya sa abin da ya fi komai muni ya same su. Wato irin azabar da Allah yake saukar da ita ga waɗanda suka yi shirka a bayan ƙasa shine mafi munin abin da zai iya samun su. Shine an ba a tsira ba a duniya kuma a tafi cikin azaba. Akwai abin da zai zo mummuna ya zo ya samu mumini, amma wannan ya zamanto masa kafara. In aka tashe shi ranar alkiyama, kamar an gaggauta tafiyarsa aljanna ne, kamar irin girgizar ƙasar nan da aka yi a Turkiya wanda ya kashe musulmi da dama, gini ya faffaɗo musu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya faɗi gini ya faɗo masa a kansa ya mutu, wannan mutuwar shahada ce. To kaga wannan duk da yake mummuna ne, amma ba shine mafi muni ba. Mafi muni shine abin da yake samun waɗanda suka aikata mummuna. Menene yasa wannan abin ya same su? An kazzabu bi ayatillah, saboda sun karyata da ayoyin Allah, wa kanu biha yastahzi'un, kuma sun kasance masu izgili da waɗannan ayoyin Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya yi musu wannan ukuba. To a cikin wannan wa'azi ne da cewar su mutanen Makka da suke a waɗanda suka gabace su sun fi su ƙarfi, sun fi su raya ƙasa, manzanni sun zo musu, to su ma manzo ya zo musu, sun zo musu da hujjoji mabayyana, shi ma su ma manzo ya zo musu da hujjoji mabayyana. Za su zamanto sun aikata mummuna ne, mafi munin sakamako ya same su, ko kuwa ba za su zamanto haka ba? Shi ne abin da zai hana su zamanto, abin da zai sa wannan mummunan ta same su, an kazzabu bi ayatin, an suka karyata da ayoyin Allah, suka zamanto wato masu izgili da su. Domin kamar yadda Allah ta'ala ya ce ne a cikin suratul Qital, suratul Muhammad, afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim walil kafirina amsaluha. Wato Allah ya dirkake su, kuma kwatankwacin wannan dirkakewar ta tabbata ga kafirai. To wannan wa'azi ne. Thumma kana aqibatu alladhina asa'u su'a an kadzabu bi ayati llahi wa kanu biha yastahzi'un. Duk waɗanda suke aikata mummuna ta hanyar aikata sharri a shirka da ƙaryata Allah da ƙaryata manzannin Allah, to aƙiba su haka za ta zamanto, kamar yadda Allah ta'ala ya ce walil kafirina amsaluha. Allah ka kiyashe mu da mummunan ƙarshe, Allah ya kiyashe mu da uquba, Allah ya haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka, sa'ar da ƙarshe ta ranar Juma'a, wadda kake karɓan addu'a bayinka a cikinta. Allah, ka karɓa addu'o'inmu. Allah, ka yafe zunubanmu. Allah, ka gafarta mana. Allah, ka sanya mu cikin wanda kake ‘yanta su a wannan wata. Allah, ka sanya mu cikin wanda ka ba su muwafaka da yin wannan azumi da kuma yin qiyamu Ramadan imanan wa ihtisaba. Ka gafarta mana zunubanmu, ka shigar da mu cikin rahamarka ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka ka taimake mu wajen ambatonka da kyautata ibada a gare ka da godiya gare ka. Allah, muna roƙonka ka fuwace mana ayyukan da'a a cikin wannan wata mai albarka. Allah, ka saukar mana da rahamarka. Allah, muna roƙonka kamar yadda ka ba mu aminci lokacin zaɓen nan, Allah, ka ba mu aminci a wannan ƙasa tamu. Allah, waɗanda suke tada zaune tsaye a wannan ƙasa tamu, Allah, ka yi mana maganin su. Allah, waɗanda aka zaɓa a matsayin mulki a wannan ƙasar mu, Allah, ka kama musu. Allah, ka taimake su wajen tsayar da adalci. Allah, ka taimake su wajen kawo abin da zai inganta rayuwar bayi da rayuwar ƙasa ya rabbal alamin. Allah, waɗanda ba su da lafiya daga cikin mu, Allah, ka ba su lafiya. Marasa lafiyar mu wanda suke gida da wanda suke asibiti, Allah, ka ba su lafiya. Magabatan mu wanda suka mutu, Allah, ka gafarta musu. Allah, ka sa aljanna makomar su. Allah, ka shirye mu, ka shirye zuriyar mu. Allah, kai mana albarka, kai ma iyalan mu albarka, kai ma zuriyar mu albarka, kai ma dukiyar mu albarka, kai ma ilimin mu albarka. Allah, ka amintar da mu daga bala'i a kawukan mu, ka amintar da mu daga bala'i a cikin iyalan mu, ka amintar da mu daga bala'i a cikin addinin mu, ka amintar da mu daga bala'i a cikin 'ya'yanmu. Allah, ka amintar da mu daga bala'i a cikin dukiyoyinmu. Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin jagorori ga masu tsoron Allah. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهالينا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ومن درك الشقاء ومن سوء القضاء ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من أن نرد إلى أرذل العمر يا رب العالمين. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك النعيم المقيم الذي لا يزول ولا يحول. اللهم إنا نسألك الأمن يوم الخوف والنعيم يوم العيلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا وربنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.